Kuma Christopher Musa ya huɗu ya ce a'a, babu zancen su su je su yi wai a tunda Christopher Musa ya ce a su 'yan demokradiyya ne, a haka zai ce ai mu ba wai demokradiyyar ba ce kwata-kwata muka ce ban masu, irin demokradiyya ta Turai ita ce muka ce ban masu, ko ba haka ba? Demokradiyya in an ce za a bi tsarinta, by definition babu wani laifi gare ta in har za a yi applique kinta kamar yadda definition kin democracy kin ta ce, a pouvoir du peuple, par le peuple, pour le peuple kin ha. To wannan in government of the people kin ce, by the people, for the people, muna santa, wadda za a zo a ma 'yan ƙasa aiki, kal a cuce su, ka a zub da jinin su, ka a zalunce su, a haɓaka tattalin arzikin su, karatu, makaranta, likita. Ita ce demokradiyya. In irin ta ce ana so, amma ba irin ta Turawa ba. Turawa su zo su yi amfani da shugabanninmu a mamaye arzikin ƙasarmu, a gurɓata tattalin arzikinmu, a gurɓata tattalin lahiyarmu, a jahiltar da mu. In ya so kawai wanda suke moriya su ne na sama, wanda suke yan gwamnati, saura kuma talakawa a bar su da talauci. To irin wannan demokradiyya ce, ita ce ta Turai, ita ce ban masu. To tun da ya yi wannan jawabi, wai ya ce a su suna tsare demokradiyya ne, wa'ansu suka yi fashin baki a bisa kan wannan gaba da ya magana. Wannan ni duk ban hango shi ba, wannan sai yan principe magana da yi, sai yan principe, eh, sai yan principe kenan. Wannan Christopher Musa il a été clair da ya tafi Niger, ya ce sun zo da zuciya guda, ya ce kuma tsakaninsu da Allah, kuma wallahi ni na yi imani da magana shi da yi. Tunda mu kun san yadda muke fashin baki ma, magana ma in kai fasa ta miki. Ni yanzu manahuki da gaya magana ina iya gaya maka in ce wannan ƙarya yake, manahuci yake. Kuma ai ba wanda ya kai ni zafafawa, kun san ni, duk wanda suke bibiyan fashin baki na sun san ni. Duk wanda yake azzalumi ne bana daga mai kafa, bana daga mai kafa. Eh, kuma munafiki ni wanda nake fara yaƙa kenan. Munafiki, azzalumi, wa'annan ai naman mu kenan wanda muke fatattaka ne wa'annan wanda suke cutar al'umma. To don haka wannan ziyara ta Christopher Musa insha Allahu za ta aihi ɗa mai ido. Kuma waɗanda suke cewa a in dai har dai wannan tahiyar da ya yi ta ne don a ka ƙarshen ta'addanci da saura, 'yan fashin baƙi wanda suke na harshen Turanci. To ya kamata a ce da in ya zo wani abu zai biyo baya. To shine ai da ya zo aka fara bayanin cewa ana rumeur kin cewa za a yi kudeta, za a yi wani wane ne, waye waye waye. Christopher Musa ya bayani ya ce babu zancen wani juyin mulki da wani kenan, dan ka a kai ga haka ne kenan zai iya ba Tinubu shawara, a bashi shawara, abubuwa sun yi yawa. Ai ba Christopher Musa kaɗai ba ne soja a Najeriya, akwai sojoji, ko kankanan sojoji suna iya zawa. Shi Tinubu muka ce in bai tashi ba yayi maganin wannan matsala ta wannan ta'addanci da ake terrorism kin nan da suke addaban yankin Niger da Nigeria, suka tashi suka yi haɗaka da Niger. Ai mu abin da muke so su bar harakar ta wancan 'yan sai da yawo kin ne, su dawo ɓangaren na gida, su zo su haɗa kansu da su da 'yan Niger, saboda waɗannan tura mulkin mallaka yanda suke so su yi amfani da Najeriya ne a farma Niger. Muka tashi muka yaƙi sai da yawo, saboda shi babu irin fatattakar da ban yi ba. Duk wanda suke so su je Kibla FM, Kibla FM su je su gani. Tun da aka yi kudeta kin Niger. To da haka kenan babu zancen wannan. Kuma Christopher Musa da ya zo ya bayani, ya bayani karara. Ya ce ga waɗanda suke nema su haɗa mu. Tura mulkin mallaka ce su suke nema su haɗa mu. Ya ce ai daman can tare muke aiki. Ya ce da Niger da Chad, ya ce yanzu ma ƴan uwanmu na Chad muna kiransu. Su ma su zo a yi haɗaka. Za ku gani ƴan Chad sun zo. Yanzu ku diba ku gani yadda al'amuran da suke faruwa. Muna nan muna sake lissafin waɗannan turawa ne. Da yanda suke nema suna tsammani mu dabbobi ne. To yanzu kanmu ya fara wayewa. Yanzu haka turawan abun wannan tahiyya wannan ta Christopher Musa, in kun san yadda ta kona musu rai, wallahi ba kaɗan ba ne. Saboda c'est un échec maintenant pour l'Occident. Wannan tahiyar wani abin ne wata faɗuwa ce. Eh, ga 'yan gashi da suna 'yan demokradiyya. 'Yan demokradiyya sun ji takaici. Sun ji takaici. Kuma kar ku manta yanzu duka wanda suke tsammani a horon shi cewa horon shi yanzu da ita fa da Nigeria fa alaƙar su yanzu ko da Tinubun da Macron yanzu fa ana cikin me ake cewa zaman kanwa da manja ne ake. Don ku ji in gaya muku. Saboda a yanzu hakan ga Tinubu ya kama jirgi avion presidential na Najeriya suka riƙe kawai saboda zalunci. Saboda mi? Saboda Najeriya Tinubu ya ƙi yin aikin da suka sa shi na aje a tarwatsa Nijar. Wannan sirrin da nake baku wanda ban ji wani mai fashin baki ba ya kawo wannan matsala. Don haka saboda haka ma zan ƙara nuna muku cewa wannan tahiya alheri ce, babu komai a ciki. Saboda Tinubu da shi da Macron yanzu duk wanda suke tsammani Wai a yanzu tare da Macron yake, a'a, ba haka take ba. Da yake tare da Macron mun gaya muku, amma labarai gare mu, muna da labarai ne daga ko ina, muna da mutane wanda suke bamu labari, kuma wallahi labari ingantacce wanda daga gindin gurumin muke samun labarin. Da haka Nigeria da Faranshi yanzu an fara raba kaya, kuma Tinubu a nan mun zafafa, mun nuna mishi hatsari na Faranshi, mun nuna mishi hatsari na Amurka, mun zaburar da 'yan Najeriya kas yarda aka musu runduna guda ma. Najeriya tun independence kinta suna bisa kan aƙida ba za su yarda wata ƙasa ta kawo musu sojoji ba. Tun zamanin Tafawa Balewa aka sawo British, Ingila ta so ta kawo sansani na soji, Sardauna da shida Abubakar Tafawa Balewa da Akintola duka suka ce a'a, ka aka musu runduna ko guda kenan, an aka musu sojoji kenan ba su fita ba daga mulkin mallaka. Tun wancan zamanin Najeriya suke da wannan aƙida, ba a yanzu ba za a kawo musu wannan su yarda. Dan haka waɗanda suke fashin baki na horon shi na sauransu na ba su san miye Najeriya ba, san politikin Nigeria ba, duka waɗannan factor kin ba su san su ba. Kenan in baka san tarihin Nigeria ba tun daga independence, wallahi in dai ka je ka ɗauki fashin bakin ka can, to zaka buga gehe, zaka buga gehe. Dan haka bayan independence Ingila ta so ta kawo sansani na soji, Tafawa Balewa iya prime minister ya kiya. Sai a lokacin da Obasanjo zo, Amurka suka yi yunkurin su kawo, tunda shi Obasanjo a lokacin nan da ya zo sai yanke da Ingila, sai ya koma alaka da Amurka. Da ya koma alaka da Amurka, Amurka suka yi yunkuri su kawo sojoji, 'yan Najeriya suka ce nyet, ba za ta sabu ba, kuma ba ta sabu ba, ba a yanzu ba za ta sabu. Don haka 'yan uwana waɗanda suke 'yan Najeriya ko 'yan Nijar waɗanda ba san wannan tarihi ba, abin da nake gaya muku ne, wannan runduna ta soja na Amurka da Faranshi insha Allahu ba za a kasa ba Najeriya. Yanda muka nuna musu hatsarin su, kuma ga aƙidar Najeriya, ga politikin Najeriya tun daga independence muke gaya muku. Kuma a cikin wannan kafa ta Hausar mu TV, in kuna tuni, na yi fashin baki wanda yake so je diba bisa kan legacy na General Yakubu Gowon da tarihi na siyasar Najeriya tun daga independence har zuwa demokradiyya, duka na yi a cikin wannan kafa, suna nan ajiye. Wanda yake so ya ƙara komawa ya sa tun daga independence har demokradiyya, na ya fashin baki a game da Najeriya da siyasa ta Najeriya. Kenan da haka ni yau dan in ji wani waɗanda suke fashin baki wa'ancan, kamar wanda in kai dan Mali ne ko dan Burkina ko dan Cote d'Ivoire ko dan Cameroon ko dan wani mi rar da wuya su gane harkar siyasar Najeriya. Fashin bakin da za su yi, abin da za su iya hararuwa ne dai za su fasa. To amma da yawa sun tafi cewa wannan yan Nijar su yi taka tsantsan, kaza kaza kaza, waye waye, kaza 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 ne, cheval de Troie ne, waye kaza kaza kaza. Tunda cheval de Troie ne kenan kawai kamar dan wake ne mai bata miya wanda zai zo ne kawai dan ya tarwatsa Nijar ko wannan babu shi. Nijar da Najeriya insha Allah ba za su taɓa yaki, kuma sun san da hakan. Nijar da Najeriya, duk wanda ya san tarihin waɗannan ƙasashe ya san ƙasashe guda ne. Haka dai Christopher Musa ya faɗa. Kuma ɗan arewa ba zai yaƙi ɗan arewa ba. A yanzu dan ka ai yaƙin na arewa ne mu muka tashi muka zaburar da mutane, muka ce maza maza aka ƙarshen wannan abin. Christopher Musa ɗan arewa ne, 'yan Nijar 'yan arewa ne, gida guda ne za a je a yi faɗa. Yanda na hana nake zaburarwa da ka a kai ma Hulani hari, Hulani da Hausawa, Hausa Hulani ne, gida guda ne, ba za ka raba su ba, jini ne da jijiya, ba ka raba su. Don haka ku kwanta su da hankalinku. Wannan tahiya ta Christopher Musa zuwa Nijar, wallahi Allah insha Allahu alheri za ta gada mu. Kuma wannan shine kawo ƙarshen wannan runduna ta sai yawo da ake cewa gashi da suna Force in Standby ko Force en Attente, ta ƙare. Wannan zuwan Christopher Musa Nijar jana'iza ne na sai yawo, ta ƙare. Wace ce sai yawo? Nigeria ce sai yawo. Nigeria kuma hallo in hal ita babu ita babu sojojin Nigeria, babu sai yawo. Waɗannan sauran ƙasashe kankanin ƙasashe ne. Wata ƙasa ce wadda in ka ɗauka ƙasashen waɗannan kamar su wani Togo, su wani Benin, kamar jiha guda ne na Niger fa. Togo kin wannan da Benin, ko ɗauka jihar Tillabéri ma ta hi Togo, ta hi Benin. To jiha guda ta Niger, kakku wannan ka ta yi ga zancen Najeriya. Jiha guda ta Niger ta hi Benin, ta hi Togo. Eh, kuma a faɗin ƙasa kuma in ka ɗauki ko Niger ma ta hi Nigeria faɗin ƙasa, sai dai Nigeria ta hi al'umma, amma a faɗin ƙasa Niger ta hi Nigeria girma. Wannan shi nake so kuma mutane su fahimta. Eh, to kuma in ka ɗauka yanzu ko da Niger da Nigeria yau muka yi haɗaka, muka haɗa kanmu da ƙarhi da ƙarhi da sojojinmu, to muna iya zama wata super power ta Afirka. Super power ta Afirka, saboda gashi muna da identity guda, muna da culture guda, muna da tradition guda, muna da komai. To a Afirka kakaf inda Niger da Nigeria za su haɗa kansu, wallahi summa tallahi za mu kasance Wata super power ta Afirka wanda za ta yi ƙarfin duka wannan ƙasashe na Larabawa. Wani Maroc, wani Algeria, wani Egypt, in dai Nijar da Najeriya suka haɗa kansu da arzikin da Allah bamu na Nijar da na Nijeriya, muka haɗa kanmu, muka mai da siyasar mu ta kasance kusan manufan mu ɗaya. Allah ina gaya muku, a Afirka ba wata ƙasa wadda za ta kama waɗannan ƙasashe biyu. Kakaf. Yanzu Nijar ba kun ga ba lokacin ba an ce ba matalauciyar ƙasa ce. Ana wannan kudeta kin, duk manyan ƙasashen duniya suka ce za su kawo mu hari. Ana kudeta kin wani, duk wanda zai zo Nijar yanzu sai ya taka tsantsan. Duk wanda zai zo Nijar sai an bincike shi a hilin jirgi. A da zamanin 'yan siyasa kowa shiga Nijar yake, duk abin da ka shigo da shi zaka huce. Yanzu haka ne, kun ga motocin da aka kama, injina da aka kama, mashin wanda jiya Muhammad Ataka ya bayani a game da su. To Nijar yanzu ta yanzu ba ta da bace. Kuma Najeriya ita ma yanzu wannan rawar da Nijar take ita ce Najeriya za ta bi. Ita ce za ta bi, kuma in Najeriya ta bi shikenan, insha Allahu mulkin mallaka ya zo ƙarshe kusan a waɗannan ƙasashe namu guda biyu na Nijar da Najeriya, ko na Ingila ko na Faranshi ko na kowace ƙasa ta duniya in muka haɗa kanmu. To bayan wannan bayani da nake kwatanta muku cewa ga tarihin Najeriya, ga yadda siyasar Najeriya take, a aƙidar Najeriya ga yadda suka tahi, kuma bisa kan wai harkar cewa a Faranshi ce ta turo Tinubu, ba haka ba ne. Tinubu da Faranshi suna da matsala a yanzu, saboda Faranshi ta so Tinubu ya je kai ma Nijar hari, suka yi ta mishi pressure, suka yi ta mishi pressure, mu kuma muka zabarar da 'yan arewan Najeriya muka ce ku tashi, ga wani bala'i na iya tunkaro mu. 'Yan arewa sanatocinmu suka yi ƙoƙari, malamai suka yi ƙoƙari, sarakan gargajiya suka yi ƙoƙari, kowa wanda ya kamata ya taka rawa ya taka. Ina gode ma dattijawa na Najeriya, daga 'yan majalisar dokoki na Najeriya, daga 'yan senate, daga malamai, daga sarakai, duka Allah saka muku da alkhairi. 'Yan Najeriya, mu haɗa kanmu, wallahi sun matallahi in muka kasance tsintsiya ɗaya maɗar minki ɗaya, to za mu ci galaba. Kuma Tinubu, ni ina jinjina maka a wannan jan ƙoƙari da kai ka tura Christopher Musa ji dan a haɗa kai. Kar ka taɓa yarda da Turawa, na rantsi duk abin da suka ce za su maka sharri ko.